Gabatarwar Farfesa MT Ladan a ranar 21 ga watan Janairun 2026 a taron horaswa na kwana 2 kan ka'idar zuba jari ta AfCFTA ga jami'an shari'a a Hukumar Inganta Zuba Jari ta Najeriya, wato NIPC, a Abuja. A wani muhimmin zama da ake sa ran zai tsara makomar tattalin arzikin Najeriya a cikin Afirka, shahararren masani a fannin shari'a Farfesa MT Ladan a jiya ranar 21 ga watan Janairun 2026 ya yi jawabi ga jami'an shari'a na Hukumar Inganta Zuba Jari ta Najeriya, wato NIPC, inda ya ba da umarni mai ƙarfi na ɗaukar mataki game da muhimmin tsarin zuba jari mafi girma a nahiyar Afirka. Gabatarwar, wacce ta kasance ginshiƙi a taron horaswa na kwana 2 kan ƙa'idar zuba jari ta AfCFTA, ta yi cikakken bayani kan ƙa'idar zuba jari, wato pool kenan, wacce ita ce mabuɗin kammala yankin ciniki na ƙasa da ƙasa na Afirka, wato AfCFTA. Farfesa Ladan ya jaddada manufar juyin juya hali ta wannan ƙa'ida: rusa rikice-rikicen yarjejeniyoyin zuba jari na ƙasashen Afirka guda sama da 86, wato BITs masu karo da juna, tare da maye gurbinsu da dokoki guda ɗaya da za su rufe dukkan nahiyar. Ƙa'idar zuba jari ta AfCFTA ba ƙari kawai ba ce, ita ce injin da zai samar da kasuwa guda ɗaya ta Afirka mai haɗin kai, tabbatacciya kuma mai wadata, in ji Farfesa Ladan. Tana wakiltar sauyi daga tsofin yarjejeniyoyi, inda ta daidaita buƙatar jawo hankalin masu zuba jari da kare su, tare da haƙƙin ƙasashe na tsara dokoki domin kare jama'a. Lokacin taron ya zo a daidai lokacin da ya dace, duk da cewa Najeriya ta sanya hannu kan ƙa'idar zuba jari a watan Afrilun 2023. Farfesa Ladan ya nuna babban gibi: har yanzu ba a amince da ƙa'idar ba, ba a yi ratification ba. Wannan ya sa Najeriya ta ja baya a dabarun. Duk da cewa ta riga ta amince da babbar yarjejeniyar AfCFTA da muhimman ƙa'idoji kan kasuwancin kaya, ayyuka da kuma kasuwancin dijital a watan Nuwambar 2025. Sanya hannu alamar niyya ce, amincewa wato ratification kuwa ƙuduri ne na bin doka, in ji Farfesa Ladan. Bincikenmu ya nuna wannan ƙa'idar na ɗauke da sabbin siffofi na zamani masu goyon bayan ci gaba mai ɗorewa, amma ƙarfinta ba zai bayyana ga Najeriya ba har sai an kammala tsarin kundin tsarin mulki na amincewa da ita ƙarƙashin sashe na 12 na kundin tsarin mulki, sannan a maida ita doka a gida. Gabatarwar ta bayyana taswirar aiki a sarari, inda ta ba wa ƙungiyar lauyoyi ta NIPC, wato masu tsara tsarin zuba jari na ƙasa, ilimin da za su yi amfani da shi wajen tallafawa aiwatar da ƙa'idar. Amfanin da aka lissafa yana da girma: daidaita dokokin zuba jari a ƙasashe 54, ƙarin tabbacin shari'a ga 'yan Najeriya masu zuba jari a waje da masu zuba jari na ƙasashen waje a Najeriya, da kuma aika saƙo mai ƙarfi cewa tattalin arzikin Afirka mafi girma a shirye yake don kasuwanci na haɗin kai a nahiyar. Saƙon daga Abuja a yau ya kasance a sarari: Najeriya na tsaye a mahaɗar hanya. Amincewa da ƙa'idar zuba jari ta AfCFTA ita ce mabuɗin buɗe sabbin hanyoyin shigowar jarin Afirka, kare zuba jarin Najeriya a duk nahiyar, da kuma ɗaukar matsayinta da aka tanada a matsayin zuciyar sabon babban gungu na tattalin arzikin duniya. Ƙarfin jami'an shari'a na Najeriya, wanda yanzu masana irin su Farfesa Ladan suka ƙarfafa, zai kasance muhimmi wajen sauya wannan hangen nesa na nahiyar zuwa gaskiyar ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Abba Hassan, wannan na zo muku ne daga Umdaz Online TV.